Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fuskar gidan kenan gashi na siyarwa. Ɗaki huɗu da falo ne. A can fitila ce irin security light ɗin nan, ga ta can an sa. Gashi kuma duk ga location ɗinsa, duk ga maƙotansa. Gashi nan masallaci ne gashi da makarantar yara da yake location ɗin da akwai. Kuma sannan gidan gashi gab da titi. Nan gashi a titin nan ne na Ring Road Bypass. Wannan plaza da ake kallo da kwai masallacin Juma'a gashi nan a kusa da ita. Ga sababbin gidaje nan kuma ana ginawa, ga su nan suma guda biyu akan wannan hanyar. Gashi gidan ya samu ingantaccen aiki. Gashi kuma nan ma gashi layi ne. Gashi nan ma ga Ring Road Bypass. To ga gidan za mu shiga. Masha Allah, tabarakallah. Gashi gidan fa yayi kyau sosai. Masha Allah, tabarakallah. Shi za ka sa mota biyu ko uku ma duk za su shiga. Nan ga public toilet. Masha Allah, nan ga wani adon gilas da aka yi. Gida fa yayi kyau, matuƙar kyau. To nan sai ka hau step. Gashi nan ga ɗaki na farko. Nan ga ƙofar shiga falo. Ga falo fa iya falo. Wancan garin TV stand za a yi. Gaba ɗaya garin za a cika ta da TV stand. Gashi. Wannan shine ɗaki na biyu. Nan sai ka hau step ka shiga ragowar ɗakunan. Ga ɗaki na uku, ɗakuna ne kuma manya-manya. Gashi can da toilet ɗinsa. Nan ga ɗaki na huɗu, shi ma gashi babba ne. Gashi nan shi ma da toilet ɗinsa na zama, za a sa toilet ɗin. Gashi kuma cross ventilation. Ga wayarin ɗin AC an yi, an yi wayarin ɗin heater, komai an yi. Saura nan garin shine za a yi TV stand. Masha Allah, tabarakallah. Gida fa yayi kyau matuƙa. Ga POP da aka yi masa Moroccan ne. Can ga inda dining yake da kitchen. Kayan wuta kawai ya rage a sa. Bara mu je wajen dining da kitchen. Nan ga dining, kaɗan hau step ɗin nan. Gashi. To ga kitchen. Ga kitchen. Wannan shine kitchen ɗin gidan. Da an fito ga dining nan za a sa washing hand, abun wanke hannu. Falo fa ya kai falo. Masha Allah, tabarakallah. Nan ma duk fitilu za a sa.